Amma idan mutum gurgu ne daga duniya, ko ya samu kurma saboda sharatuwa, ko bakon dauro, ko kyanda ya samu, likitoci suna iya ƙoƙari a dudduba waɗansu abubuwa a sa. Ko kuma mutum garin sosa kunne ya taɓa wani dodon kunne, wato ya zama kurma, duk likitoci suna iya dubawa. Sa'an nan mutum ɗan ciwo ya same shi, kila akwai waɗansu sinadari a jikin shi ne aka samu wannan virus ɗin, shi yasa ya zama kuturu, to ana iya tsaye da shi ko a dakatar da shi. Amma kuturu na gado, Annabi Isa yana warkarwa. Kun gane? Shine wato ciwo mai wahalan warkarwa, ciwon da aka halicci mutum. Yanzu diabetes, ciwon sugan nan, ana gadon shi. In mutum ya ba sai ya yi kiba ba ko ya girma, ana gadon shi. Kun gane ko? Ulcer nan ma likitoci suna faɗa cewa ulcer nan ba wai yunwa ne ke sa ulcer ba, ciwo ne kawai wanda Allah yake kawa na zamani. Amma Manzon Allah ya ce idan zamani ƙarshen tashin kiyama ya zo, ciwo zai riga fitowa iri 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 iri, kuma fitintunu ku yi addu'a a kwantar da wannan fitinu, kamar yadda Bani Isra'ila aka kawo musu cikowa, aka yi addu'a ya wuce, aka kawo musu dofana, aka kawo musu jini, wa damu wa kubla wa jarada wa lavadiya. Kaga kawa ana yi, ana gogewa, ana addu'a, ana canjawa. To haka kuma al'umman Manzon Allah, a kawo wannan cuta ko wannan cuta ko wannan annoba ya wuce, a yi addu'a, wani ya fito, a kawo wani annoba ya wuce, wani ya fito, wani sabon salon sabo yanzu ma bai fito ba tukuna. Sabon salon sabo wallahi bai fito ba. Ran da ya fito, ko mun mutu za ku gan shi, yana nan a hanya yana zuwa. Ba wai na san shi bane, amma haka ne alamomin tashin alkiyama, symptoms. Ga alaman tashin alkiyama, ku kalli yadda Dubai da Saudiya suke gasan gini. Ba kun ɗauka dama wai irin gidajen mun nan ne yar kukukukuku ɗin nan shine wa gasan gina gidaje? Don mun ya za kera gidan sama hawa ɗaya, hawa biyu, sai a ce kai, wannan ana gasan gina gida. A ina Kanuri ya gida, Fulani ya gida, a ce wai ana gasa. Ba shine ake maganan hadisin ba, ana maganan wannan masu Burj Khalil. Ai kun ji an ce Burj, wasama'i zatil buruj.
والسماء ذات البروج.
Lokacin da Dubai suka yi Burj Khalil ɗin nan, duk duniya ba gidan da yake da tsawo irin nasu, ba hotel ɗin da yake da tsawo irin nasu, Burj Khalil. In kuka ji kuɗin, ku buga a Google ku ji kuɗin kwana ɗaya lokacin da suka yi. To kusa abun mamaki, to yanzu Saudiya su har sun yi skeleton, ma'ana har sun yi gashi nan, wato sun yi shi suran yadda za su yi wani duniya. Sun yi duniyan. Lokacin da na tafi wannan, sun gayyace ni zan yi lecture, na tafi wannan Riyadh. To a hanyar aka nuna mini, aka ce kaga wajen, amma ba mu shiga ba, muna wucewa, ana ta aiki. To wajen ne suke so su yi wani irin birni wanda duk duniya babu. Tun kafin su gama fa suna kan yi, Dubai ta ce ni ma sai na yi wanda ya fita. To wannan shine ake maganan gasa. To wannan alamar tashin kiyama ne, ɗaya kenan, ina fata an gane. Sai kasuwanni za su yi yawa. Yanzu ku kalli plaza, yanzu da ana yayin yar kasuwa a tashi da ɗan bukka da ɗan tanti, yanzu old school ne. Yanzu ana yayin plaza plaza, mall mall, kun gane, shopping mall ake yayi. Za ka shiga da troller, ga AC, factory AC, ga ainihin cashier, ga camera camera suna nan ana kallo. Mace mai sata in ta shiga wajen ana kallonta, sai ku yi hankali. Ina fata an gane. Yawwa, Allah ya kare mu.
آمين.
To sai Annabi Isa ɗan na Maryamu sai ya ce me?
وأبرئ الأكمه والأبرص.
Mun ji shi.
وأحيي الموتى بإذن الله.
Sai ce kuma ina tayar da macece amma da izinin Allah. Zamanin shi Annabi Isa idan ya zo kabari, in yayi addu'a da izinin Allah sai mutum ya tashi put sai ya fito. Ko mutum ya mutu sai ya put sai ya fito. Ai Annabi Musa ma ya ɗan yi kaɗan, amma bai kai nashi ba. Na Annabi Musa shi Allah ya ce masa bari mu ɗan gwada maka miracle, baiwa. Amma da Annabi Isa ya tashi, nashi sai ya wuce na Annabi Musa. To da Annabi Isa yana da wannan mu'jiza, da Annabi Muhammad ya zo sai ya wuce na Annabi Isa.